بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon halarta wannan babban majalisi mai tarin albarka a yau Asabar 6 ga watan shaharullahi Rajab, bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara ta 1439, wacce ta yi daidai da 24 ga watan uku ta miladiya 2018. Muke ci gaba da karanta littafin hadisi na Muwatta na Imam Malik, da fatan Allah ya dace da mu alfarman Annabi Muhammad. Mun muna nan a cikin kitabu sala, inda Imam Malik, Allah ya kara masa yarda, yake mana bayani akan al'amura na addini. Bayan Imam yana yake gaya mana wasu ila Malik an nida'i yawm al-jumu'a hal yakunu qabla an yahilla al-waqt? Qala la yakunu illa ba'da an tazula ash-shams. Watan Imam Yahya Abdullah Ubaidullah Al-Laythi, faqih al-Qurtuba wa musnid al-Andalus, ya gaya mana Imamu Yahya, Allah ya kara masa yarda, ya ce Imamu Malik, Allah ya kara masa yarda, an tambaye sa, wata an tambayi Imamu Malik an ce an nida'i yawmal jumu'a, akan kiran sallah na ranar Juma'a, hal yakunu qabla an yahilla al-waqt, a iya kiran sallan Juma'a kafin lokacin Juma'an yayi? Fa qala, sai Imamu Malik, Allah ya kara masa yarda, ya ce la yakunu illa ba'da an tazula shams, wannan baya yiwuwa sai bayan rana watan ta karkata. Ina fata mun fahimta. Wannan shine qira'a fiqhiyya na wannan nasi. To idan muka koma manhajin mu, za mu ga akwai abubuwa da dama da Allah subhanahu wata'ala ya sanya a bakin wannan babban imami mai albarka, wanda ya cika duniyar musulunci da ilimi irin nasa, ga ilimi, ga ibada, ga tsoron Allah. Duk abin da ake nema, in ka tsaya ba da wai niyyar tsarkake shi ba, za ka ga Imamu Malik ya haɗa wannan. Imamu ne wanda ittifiqa alaihi ulama min ahli al-mashriq wal maghrib ala ibadati wa salamati aqidatihi wa ilmihi wa wara'ihi. Duka wa'annan ibada, addininsa, aqidansa, tsantseninsa, saboda yadda yake ma shari'a. To an tambaye shi wata rana an nida'i yawmal jumu'a, shin a kira sallan Juma'a kafin lokacin ta yayi? Misali, a musulunci muna da sallar subahi, ko ana iya yin kiran sallar ta cikin dare, har inda malamai ma suka yi ta saɓani. Wasu suka ce a'a, a kira sallar lokacin sudusul awwalin, watan sudusi na dare. Wasu kuma suka ce in anisful laili ne ma za a iya kira. Kaga wannan shari'a ta inganta. To shin lura da wannan, ita ma tunda an yi mata irin wannan, a yi masallar Juma'a ita ma haka? Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, fa qala la yakunu illa ba'da an tazula ash-shams. Imamu Malik ya ce wannan baya yiwuwa face sai rana ta karkata, kenan lokacin sallah sannan za a kira. Ina fata an bayyana. La wannan jawabi na Imamu Malik zai haifar mana da nusus. Annasul awwal shine watan wannan fatawan da Imamu Malik yayi shine fatawan da alaihi jamharatu ulama'il umma, jumhurin malaman musulunci akan shi suka tafi, cewa sallan Juma'a lokacin ta daidai yake da sallan asuba, ba za a yi ba sai a wannan lokacin. Duk da Imamu Ahmad, Allah ya ƙara masa yarda, yana da fatawa da ya ce ya juzu an tuqaddima qabla zawal, ya ce a iya gabatar da sallan Juma'a kafin zawali, kenan kafin lokacin sallan azhur. Amma wannan riwaya nashi, malaman hadisi shi ce lahu wannan shazun ne, shi ko wal shazu la yuqas. In ba ku manta ba, a can baya da muka zo muna a jami'a auqatis sala, mun yi inda har muka yi tattauna matsalan waɗanda suka ga hadisi suka kalle shi a wannan hadisi ne ingantacce wane ne, Sun samu wasu shiwazun malamai sun yi fatawa a kai, suka zo suka ɗauke shi, suka kama wani a garin nan, suka kama wani sallar Juma'a irin ƙarfe 9. To mun yi dirasa akan hadisin da kalam mustafid wanda muka tsawaita akan shi, wanda in an koma wancan karatun duk za a same shi. Amma wannan fatawan ta Imamu Malik shaza, ina fatan an fahimta. Allah, Imamu Darul Hijra, Imamu Malik, Allah ya kara masa yarda, yayi wani an tambaye shi ke cewa law khataba qabla zawal wa salla ba'da zawal, ya ce lam tajzi. Kaji Imamu Malik ya ce da ai ba ku ji ba ma, da mutum zai wani dubara. Yanzu misali kamar a garin Zaria a yanayin mu, za ka ga lokacin sallar azhur yana shiga daga 1 da wani abu zuwa 1:30 da sauransu. Ya ce to da mutumin misali muƙaddara zai yi huɗuba, ya hau mimbari ya huɗuba irin 11:30 ko 12, ya ce sannan sai ya zo ba a yi sallan ba sai irin ƙarfe 2 ɗin nan, ba rana ta yi sanyi ba. Ya ce to ko ya yi sallan nan, sallan juma'a ba ta yi ba. Imam Malik ya ce ba ta yi ba. Kaga huɗuba an yi ta kafin lokacin juma'a, ko aka zo aka yi sallan bayan lokacin juma'a ta shiga da daɗewa. Imam Malik ya ce sallan nan ba ta yi ba. Wannan sallan ya ce yu'iduna salata bi khutbatin ma lam tagribu shams. Imam Malik ya ce sai sun maida sallan da hutuban kafin rana ta fada. Kaji wannan fatawan Imam Malik, Allah ya kara masa rahama. Allah, Imam Suhnun mai littafi, babban littafi na Mudawwana, shi yana da ɗan shi ya fi shahara da Ibn Suhnun. Da wa'insu a imma yawanci su aka same su suna da 'ya'ya, kamar Imamu Ahmad za ka samu ana ce mishi Abu Abdullah. To ɗan nan nasa wannan Abdullahi ya zama daga cikin manya-manyan malamai a musulunci, yana da irin wannan. Amma Imamu Malik, ikon Allah, shi a cikin 'ya'yansa sai ka yi nisa za ka samu wata mai albarka, ana ce mata Barakatu. Ita ma wannan irin Imamu Malik ne, tana da riwaya, har wasu malaman ma suna cewa ta ruwaito Muwatta. Amma da yake malaman tarbiyya suke ma al'umma irin tarbiyyan sahabban Annabi Muhammad, yin yadda sayyidina Rasulullah ya tarbiyyan sahabbansa, sai aka san sahabbansa fiye da yadda aka san ƴaƴansa ko a ko'ina, in ba wasu khususiyya ɗin abin da ya shafi wannan ba. Kaga shi ma Imam Malik sai ya zama na almajiransa, ko tarihi shi zaka duba maratib watan sarajin na almajiran Imam Malik, sai ka kai akwai wanda na taɓa dubawa sai da na zo na 16 daga ƴansa, amma duka almajiransa zaka bi. To wannan alkhairi ne mai girma. To shi wannan Imamu Suhnun din yana da ɗan nasa, shi abin da ya ce ya'iduna ha zuhuran kuma yuqaddimunaha abzadan abadan. Shi ya ce a'a, ai Imamu Malik ma da ya ce za su iya mayarwa kenan, shi a fatawan Imamu Malik ko da watan da za su yi huɗu ba kafin zawal, su yi sallah bayan zawal, ya ce za su mai da sallan juma'an da huduban in dai rana ba ta fada ba. Amma shi Ibnu Suhnun ya ce a'a, sallan ma za su mai da ita sallan azhur ne, sannan kowa ya nashi, babu jam'i. Kaga in ka lura fatawan wannan shine yake kan mazhaban Imam Malik. Idan muka je sallan juma'a da su muka tafi, in muka je ba mu sabo ba, in muka dawo to kowa ya nashi, ayi ta azhur. Ina fatan an bayyana. To kaji abin da a'imma Allah ya gafarta musu suka fahimta a cikin wannan nassi. Ina fatan mun fahimta. Sannan wasu ila Malikun an tasniyati al-adhan wal iqama wa mata yajibu al-qiyam ala an-nas hina tuqamu as-salah. An tambayi Imamu Malik na فقال لم يبلغني في النداء والإقامة إلا ما أدركت الناس عليه، فأما الإقامة فإنها لا تثنى، وذلك الذي لم يزل عليه أهل العلم ببلدنا. وأما قيام الناس حين تقام الصلاة فإني لم أسمع في ذلك بحد يقام له، إلا أني أرى ذلك على قدر طاقة الناس، فإن منهم الثقيل والخفيف ولا يستطيعون أن يكونوا كرجل واحد. Ga wata matsala ta kuma a addini. Wasu ila Malikun, an tambayi Imamu Malik an tasniyatil azani wal iqama, shin wazana a yi shi bibbi bibbi kowanne sai an maimaita, wal iqama, sannan shi ma in an zo ta da sallah a iqamatu salat, shi ma dole kowanne sai an maimaita bibbiyu. Sannan wa mata yajibu al qiyamu ala an-nas hina tuqamu salat, A yaushe ne ya kamata mamu su miƙe domin su yi sallah tare da liman? Aka yi ma Imamu Malik wannan tambaya. Fa qala, sai Imamu Malik ya ce, lam yablughni fi nida'i wal iqama illa ma adraktu an-nas alai. Ni ban samu wani abin da ya zo mun ba akan iqama da watan akan iqama da wazana, face sai abin da na riski mutanen garinmu akai. Fa amma iqama fa innaha la tusanna. In ba ku sani ba, ita al-iqama, watan da ta yadda sallah, ita la tusanna, ba a yin ta biyu biyu. Wa zalika alladhi lam yazal alayhi ahlul ilmi bi baladina. Wannan shine ko abin da ma'abota ilimi ba su gushe suna fatawa da shi ba a garinmu. Daman Imamu Malik mun waito daga cikin mustalahatuhu, in ya kawo maka wannan yana maka nufin ijma'u ahli Madina. Ina fatan an fahimta. Yace to haka suke yi. Wa amma qiyamun nas hina tuqamu salah, to yau tambayar kuma da kuka yi mun kuka ce yaushe ne mutane za su tashi idan an je ta da sallah, ya ce fa inni lam asma fi zalika bi haddin yuqamu lahu. Ce ban ji wani hujja ko dalili wanda aka faɗa an ce sai dole in an zo daidai nan wajen sannan mutane za su miƙe tsaye ba. Illa anni ara zalika ala qadri taqatin nas. Imamu Malik sai ya fatawa ya ce sai dai ni ina ganin tunda ban samu ba kuma ban ga malamai akai ba, ya ce ina ganin wannan zai kasance ne based on ikon da Allah ya ba mutum. Menene dalili? Yace fa inna minhum as-saqil wal hafif. Domin a cikin mutane akwai mai kiba, akwai wanda bayi da kiba, akwai tsoho, akwai yaro, akwai wannan. In ka ce wai ga lokaci da ka ba su dole a lokacin za su tashi, kila wani sai ya mishi wahala. Imam Malik ya ce shi yana ganin kawai gwargwadon yadda Allah ya yi mutane ne, kowa yanda kawai ya ji da an iqama ya tashi daidai gwargwadon. Wala yastati'una an yakunu ka rajulin wahid. Da tsoho da yaro da mara lafiya da mai lafiya da mai kiba da siriri ba za ka yi musu hukuncin abu ɗaya ba. Shi ne Imam Malik ce ba haka za a yi musu ba. Ina ba ta an fahimta. Wannan shine qira'a na wanda muka yi a wannan. To Allah, Imam Malik a wannan nasin ya ce la tusanni al-azan wal iqama. An tambaye shi shin ana yin azan, ana yin shi guda biyu ko iqama ana yin shi biyu wa mata Allah. To wannan yana da usul a cikin sauran littattafai ƙwarai kuwa. Imam al-Bukhari, Allah ya kara masa yarda, ya ruwaito hadisi a cikin sahihaini nashi, yana cewa wa amma umira al-Bilal an yashfa al-azan. Manzo Allah ya umurci Bilal in ya zo azan, in ya zo kiran sallah ya rinka maimaitawa. Wa umira an yutira bil iqama, kamar yadda aka umurce shi kuma menene wa yutira bil iqama, ya rinka in ya zo ta da iqama shi lafazi daidai ne, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salat, hayya ala falah, kaga dai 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 dai. So to haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya umurci Bilal. Kuma shine idan ka ɗauki riwayan Abu Dawud at-Tayalisi da Imamu Abu Dawud kansa da Imamu Nasa'i da Ibn Khuzaima, Allah ya ƙara masa yarda, shi ya inganta wannan riwayar, riwaya ce ga Abdullah Ibn Umar. A wannan riwayar nasa shi cewa yake ma umira Bilalu an shafa al-adhan, sai ya ce marratani marratan, inji Abdullah Ibn Umar ya ce amma al-adhan an yutiraha. Ina fatan mun fahimta. Kaga wannan kiran sallah ne za a yi so biyu, shi ko azan watan kiran sallah za a yi so biyu, amma in ta da sallah ne ko za a yi so ɗaya. Ina fatan an fahimta. Watan mai ɗai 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 za a mai. Allah kila wani ya ce mana, ah to ya za a yi a ce ɗaya, ai ga kalmar shahada nan a wajen ko Allahu akbar, Allahu akbar. Kila wani ya ce to ya aka yi ita mai biyu? Ita bi itibari kalima ne. Ina fatan an fahimta. Ita ana lura da kalma ne, amma daga inda magana yake fara qad qamatu salatu, qad qamatu salat, haƙiƙa an lokacin sallah bi ma'ana ta zo ta zo ta zo. Ina fatan an fahimta. La kaji wannan irin abin da a immatuna suka fahimta, Allah ya ƙara musu yarda. Allah to menene bambancin iqama? Nan kuma za mu koma abin da malaman musulunci suke ce mishi ilalu tashri'. Akwai illoli bi ma'ana dalilan da yasa ake yin abu. Malaman nahu suna da wanda nasu wanda suke kiran shi ilalun nahwiyya. Kamar misali mana Allama Jalaluddin Suyuti Al-Hafiz rahimahullah yana da littafi ilalin nahwi. Allah har wani malami ya zo ya rubutu akan shi ya ce usulin nahwi inda Suyuti. Allah Kaga nashi kenan. Sannan a imma da yawa suna da irin nasu, irin Imamu Shatibi mai i'tisam, mai muwafaqat, wanda babban shari'ul Alfiyatu ibn Malik ala wajhi al-ard mutlaqan, ba a taba samun wanda ya mata sharhi irin wannan bawan Allah ba, saboda malamin usulul fiqh ne, ya fi kowa sanin ilal. Shi yasa da ya masa sharhi sai ta zamo faridun min nau'iha. Ina fata an fahimta. Kaga ashe ahkam suna da illoli. To nan daga cikin ilal din da malamai da hikimomin da ke ciki suka ce ai abin da yasa aka ce a kiran sallah a maimaita shi, saboda shi ana faɗakar da wanda yake nesa ne da wanda ya rafkana. Kaga sai aka ce a yi so biyu, sannan ma a ɗaukaka murya, wa bitali in an samu wani abin hawa ma a hau a ɗaga murya. Kaga dai ana menene algardu minhu? Al-i'lan, sanarwa. Ina ba ta an fahimta. Kaga wannan yayi daidai da hikiman da yasa aka ce a maimaita shi so biyu. Shi ko ta da iqama fa Allah daman ana yin ta ne ga waɗanda suka zo. To waɗanda suka zo me suke buƙata? A tsayi da ita. Da an tsayi da ita me suke nema? Kawai a faɗe ta su yi. Shi yasa a nan ba a buƙatar ɗaukaka murya, ba a buƙatar wasu abubuwa, kawai ana buƙatar ne faɗe ta mu yi. Ina fatan an fahimta. To wannan shine bambancin wannan da wancan. Ina fatan mun gane. To wannan kenan. Allah ya sa mu dace, alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malam ke ce mana wa mata yajibu alqiyamu ala an-nasi hina tuqamu salat. Allah, yaushe ne da mai wazana da mai kira da sallah ya zo, ya ce ya zo ya kama Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salati, a wani lokaci ya kamata a tsaye da sallah? Allah, Imam Malik Allah ya kara masa yarda ya ce nan bai samu wani nassi wanda yake nuna haka ba. Ina fata an fahimta. Ya ce bai samu wani nassi wanda yake nuna cewa ga wani ƙwaƙwaran wata kalma da in daidai in an zo wajen za a tashi ba. Amma a malaman shari'a an samu ijtihadat na malamai da dama. Mene dalili? Dalilin shi saboda akwai hadisi a Bukhari, Allah ya kara masa yarda, hadisin Abu Qatada. Imam Bukhari yana cewa sai Abu Qatada ya ce sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza uqimatus sala fala taqumu hatta tarawni kharajtu. Jimu manzo Allah ya ce idan aka tsaye da sallah to kan ku tashi sai kun ganni na fito sai ku miƙe. Allah mene? A wani riwayan Imam Bilal rahimahullah, Imam sayyidina Bilal Allah ya kara masa yarda, shi kuma me yake yi? Sai ya hada biyu. Shi in ya tashi idan ya zo zai kira, in ya kira sallah sai ya koma ta ƙofar da sayyidina Rasulullah yake fitowa, yana hango shi kawai sai a ji ya kama ta da iqama, kuma su sahabban ba su gani ba. To in sun ga haka sun san ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kusa fitowa. To a imma ya suka fahimci wannan matsala? A imma daga cikin su kamar sayyidina Anas bin Malik Allah ya kara masa yarda, a riwayan Ibn Munzir, shi Ibn Munzir cewa yayi Anas bin Malik ya ce sai in an ce qad qamatu salatu sannan zaka miƙe. Amma wannan riwaya nashi tana da karanci sosai. Allah to shi kuma daga cikin a'immatuna na mazhaban Imamu Abu Hanifa, su kuma suka ce a'a, abin da musulunci yake magana idan an ce hayya ala salat, hayya ala salat, domin an ce ku taho ya zuwa sallah ne, suka ce a nan wajen ne. Allah sai babban malami shine sayyidina Sa'id ibn Musayyib. Sa'id ibn Musayyib ya ce la, abin da ya kama abin da ake yi a nan ya ce idza sami'tum Allahu akbar fal qiyamu wajibu. Allah kashi ya ce da zaran bai ta da sallah zo ce Allahu akbar, to wajibi ne ma ya ce shi akan kowa ya tashi ya miƙe tsaye, za a tsaye da sallah. Mene dalilin? Malamai suka ce a'a, wannan maganar nashi yana da ƙarfi, shine raji. To ta ina kuka rajjaha? Rajjaha wa mu alaga malam zai koma da mu menene? Sai mun koma daga musannaf na Ibn na Abdurrazzaq. Abu Musannaf na Abdurrazzaq shi ya ruwaito mana hadisi. Hadisin ko shine na Ibn Jurayj, shi kuma Ibn Jurayj ya ruwaito daga Ibn Shihab az-Zuhri. Shi Ibn Shihab az-Zuhri ya ce sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce ne yaquluna sa'ata yaqulu al-mu'adhdhin Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah. Sai mai ruwayan yake cewa fala yakhruju an-nabiyyu hatta ta'tadila subuh. Shi a wannan riwayan cewa yayi Ba ta ai ba sahabbai ba sa miƙewa da sallah sai da zaran sun ji mai kiran sallah a mai ta da iqama, da zaran ya ci Allahu akbar, nan da nan za su miƙe. Kaga nashi kaman sayyidina Sa'id ibn Musayyab ya kalli wannan hadisin da ya fatawa da wancan. Ina fatan an fahimta. Allah to idan da za mu so mu samu wani malami sai ya ce mana a'a, shi ba zai yi ba sai an kai hayya ala salati hayya ala fala, ko ba zan miƙe ba sai an ce hayya, sai an ce ka riƙa mata sala, sai mu ce wannan fiqhu ne, ba a faɗa akan shi. Ina fatan an fahimta. Ba a faɗa akan wannan matsala. Ina fatan mun fahimta. In ya miƙe, in bai miƙe ba dai galiban dai malamai sun ranja akan in da zaran an ce a ƙarƙa mata sala akan miƙe. Allah sai malamai suka ƙara neman ilalin shari'a, ilalin tashri', me yasa, menene dalilin da yasa sahabbai aka samu wannan fahimtar haka? Wallahi algaftu malam, abin da yasa da illa dalili ne guda ɗaya. Ya tabbata sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idan ya fito sallah wani lokaci sahabbai da an kira sallah in aka ji motsin shi kawai sai a tada iqama. Sai ya zama na su sai su tashi sai su tsaya, kuma wani sai wani abin ya bijiro mishi a ciki sai ya jima bai fito ba, ga masu tsufa, ga ɗan matasa, ga wannan, kafin ya fito sai ya zo ya same su sun gaji. Shine dalilin wancan hadisin na Abu Qatada wanda Imam Bukhari ya ruwaito, wanda manzo Allah yana cewa idza uqimatis sala fala taqumu hatta tarawni kharajtu. Wannan shine dalili. Ina fata mun fahimta. A to kaji wannan dalili kenan. Shi yasa Imam Malik a nan ya ce shi bai samu ba, amma dai abin da ya riski mutane a wajen yaƙin miƙe wannan a gada fa innaha la tusanna, yayi magana akan wazana al-iqama ba a mata wazana. Wadhalika alladhi lam yazal alaihi ahli al-ilmi bi baladina. Wannan shine abin da bai gushe ba a wajen mutanen Madina, wata kaman ijma'i ahli al-Madina kenan. Ina ba ta an bayyana. Wa amma qiyamun nas hina tuqamu as-salah, shi ko tsayawan ya ce fa inni lam asma bi zalika bi haddin yuqamu lahu. Yace ban ji an yi mishi limit, an yi mishi iyaka ba, an ce sai an kai kaza, sai an kai kaza. Domin wa'annan fatawoyin da hadisan da muka faɗa, yanda tun daga milladun sahaba ma an samu saɓani. Ina fata mun fahimta. To Allah ya ƙara mana fa ganewa alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Imam Malik yake cewa to ni na bar shi ne ala qadarin nas. Misali idan an zo an kaga nan, idan ka tsaya ma ka kalli abin kai ka kamalamin usulul fiqh, sai kaga kamar illan zalat, illan zalat. Menene ko illan? Shine misali su suna kin tashi ne sai sun ga zuwan sayyidina Rasulullah. To yanzu galiban zaka ga limamin ne ma yake wai koka yana ce maka a daidaita sahu. To in dai ga limamin yana ce maka a daidaita sahu, ai da an ce Allahu akbar kawai ka miƙe, kamar yadda sayyidina Sa'id ibn Musayyib ya kawo, lura kuma da wancan hadisin da ke cikin musannaf na Abdurrazzaq, na hadisin Ibn Jurayj wanda ya rawaito daga Ibn Shihab az-Zuhri. Ina fata mun fahimta. A to kaga wannan kenan. Shi yasa Imam Malik ya ce a bar shi daidai gwargwado. Wanda ya ga yana da ƙwari da an ce ya miƙe, wanda ya ga a'a yana dan wani abu ne bai karasa ba ya karasa ya miƙe, wanda kuma mai girman shekaru ne yayi a hankali ya tashi ko da zuwa ƙarshen iqama. Ina fatan an fahimta. Kaga wannan Imamu Malik ya kawo abin da malaman shari'a suke ce mishi si'a, watan sauƙi, watan faɗi da rangwame ga al'umma. Kaga kowanne dai fattaqullaha mastata'tum, gwargwadon yanda Allah ya baka iko haka za ka. To Allah ya sa mun dace alfarman Annabi Muhammad. Malik ya ce fa inna minhu saqil wal khafif. Kaga Imam Malik ya ce a cikin su akwai mai rauni wanda kuma gashi irin mutanen nan masu jiki, wani zaka ga in zai tashi mai ta zuba, amma kai lokacin da zaka tashi a cikin saka biyu ko uku, amma wani sai da dabara. To kaga in aka ce ga lokacin da dole a lokacin za su tashi tare sai ya zama mishi tsanani. To Allah ya sa mu dace alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bala ya ce wala yastati'una an yakunu ka rajulin wahid. Imam Malik ya ce ba za su iya zamowa kamar mutum ɗaya ba. Allah to malamai sun zaɓani idan aka kawo in ya zo har inda yake, watan malamai mutaakhirun suka ce to in ya zama na lokacin sarki ne ba, misali kaga da ai sarki shine limami, shine sarkin gari, shine alƙalin gari, kamar yadda tarihi malamai suke ta faɗa a bakunansu, an ce zamanin sarki Jafar ya taɓa yin haka ko? A Allah ya ƙara musu rahama. Ka gane? To idan irin wannan ne, shin yaya zawala za ka tsaya sai sarkin ya zo sai wannan? Malamai suka ce eh, idan ya zama na sarki shine limami shi dai wannan, to ai ya waje ba a jira shi.
Domin wakili ne na sayyidina Rasulullah, sai ya zama na yanayin shigowar shi shine zai baka da yadda aka tsaye da sallah, shine zai sa ka tashi. Ko da misali mai tada sallah ya tada sallah, amma shi bai riga ya shigo ba, kaga dole sai an yi koyi da sayyidina Rasulullah, tunda akan yi iqaman sannan ya shigo. Sai in ya shigo ma, mai wani mai ruwaya cewa yayi baya tsayawa a saitin liman, sai ya tsaya ya dinga ku daidaita sahu, ku haɗa kafaɗinku, ku gyara sahu, sai ya bi komai sahu ya daidaita, sai ya koma, sai sannan ya fara sallah. Ina ba ta fahimta. Yawwa, din kila kada wani ya ce a to ai yanzu ba shi sai sarki. A sarkin nan ma da ka gan shi halifa ne na wancan lokacin, domin Shehu Usmanu shi abin da ya ba su jagorancin su jagorancin da'awa ne. Ina fatan an fahimta, jagorancin addini ne. Ina fatan an fahimta. Allah ya sa mun dace, alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ga wani matsalan nan, ya ce wasu ila malikun an qaumin khudiru aradu an yajmi'u al-maktubat fa aradu an yuqimu wa la yudawu wa la yu'adhdhinu. Qala malik dhalika mujzi'un anhum, إنما يجب النداء في المساجد الجماعات التي تجمع فيها الصلاة. الله ga wata matsalar nan an tambayi Imamu Darul Hijra cewa shin wasu mutane ne ga suna suka zo sun zo, misali mutane ne kila sun zo an riga an yi sallah, sai suka zo suna so su yi sallah, sai malam ke cewa ga yanan aradu an yuqimu, suka so kawai su da zuwan su iqama kawai za su yi, wala yu'adhdhinun, ba sai sun kira sallah ba, wasan kawai a tada iqama mai alola, a tada iqama mai sallah. Aka bai Imam Malik tambaya, shin wannan sallar nasu yayi kuma hakan daidai ne a addini? Qala Malik, sai Imam Malik ya ce zalika mujzi'un an, wannan in sun yi haka din yayi. Wa innama yajibu an-nida' fil masajid al-jama'at allati tujma'u fiha salat. Inda wazana yake zama wajibi, to sai a inda ya kasance ma masallaci ne ana kiran mutane don su zo a yi wannan, a'a to wannan wajibi ne a sana. La wannan matsalar ita ma tana da waƙafatun ne wanda ya kamata a tsaya mata. Kaga nan Imamu Malik an tambaye shi akan cewa halartar mutane da yawa wanda in sun zo sallar jam'i. Imamu Malik ya ce babu laifi in sun zo kawai su ko da ba su kira sallah ba. Kenan mas'alan a mas'alatul azan yanzu za mu taɓo. Mas'alatul azan a musulunci tana daga cikin sunna mu'akkada, amma wasu malaman sun su ƙara mata da wani nau'i, sai su ce mu'akkada wajiba. Allah, ta ina wajibi wajibi ne, sunna mu'akkada sunna mu'akkada ne. Me kuke nufi da wannan maganar? Suka ce sunna ne mu'akkada idan ta kasance iri na irin ka ne a masallaci wanda yake na cikin garin musulmi ne, kawai dun ba mu kira ba a nan, misali kamar nan masallacin ƙofar gidan Khalifa Shehu Malam Usman Batai, su za su kira. In nan ba su kira ba to sun bar sunna mu'akkada. Ina fatan an fahimta. Allah, to ta ina kuka jingina mata kuma sifan wajiba? Suka ce idan ya kasance a birni ne aka ce ba za a kira sallah ba ko kuma aka ƙi kiran sallah, to wannan wajibi ne a kansu. Ina fatan an fahimta. Kun ji dalilin, sun duba hali biyu ne sai suka jingina suka sifanta ta da biyu. A musulunci da mutanen, misali mutanen anguwanmu za su yi ittifaki ko mutanen garin Zaria su ce mu ta yin sallah amma ba sai mun kira sallah ba. A musulunci gaba ɗayan su asimu, dukan su sun yi zunubi. Idan da khalifatul muslimina a lokacin suka ki kira, to kutilu, za a yaƙe su. Ina ba ta an fahimta. Me yasa? Saboda ita sha'iratun ne min shi'airil islam, tana daga cikin wasu sha'air ne na musulunci gaba ɗaya, kiran sallah. Allah, to me yasa aka ce har a yaƙe su? Akwai dalili? Allah, wallahi dalilai ala gafsu mala. Idan muka koma Imam Bukhari, Allah ya kara masa yarda, ya ruwaito mana hadisi daga sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yagiru idza tala al-fajr wa kana yastami'u adhanan, idza istami'a al-adhan amsaka wa illa agara. Allah, kaga sayyiduna Rasulullah idan ya je da in aka shirya dibara na yaki, inji Imam Bukhari yanda ya ruwaito mana, ya ce sayyiduna Rasulullah idan ya je in za a ci gari sai mu tsaya, idan za a kai harin dubarrun yaki, in za a kai harin wajen kullowar alfijir ne, ya ce sai a dakata. Idan aka ji kiran sallah sai manzo Allah ce to ku ƙyale su, ku dakata. Idan ba a ji kiran sallah ba fa sai a kai hari. Yace to kaga ashe wannan yana nuna mana kiran sallah yana bambance mana garin musulmi da garin da ba musulmi ba. Don haka a musulunci barin shi kuskure ne.
Idan ma al'umman suka yi ittifaki suka ce ba za a kira sallah ba, to idan da khalifanci na musulunci ya juzu ya yaki waɗannan mutane. Ina fatan an bayyana. Kaga musulmi ne masu la ilaha illallah, amma menene? Saboda za su muzantar da la ilaha illallah, domin kalmar shahada shi ake raddadawa a wannan. Ina fatan an fahimta. To Allah ya samu dace, alfarman Annabi Muhammad. A wannan fatawan Imam Malik kenan. Allah to innama yajibu nida'u fil masajid al jama'at. Ko Imam Malik ya ce ai a ina masallaci kiran sallah yake zama wa wajibi? A masallacin da ake salloli na jama'u, kamar irin na wannan, kamar ƙofar gidan Khalifa Shehu Malam Usman Bati, kamar na ƙofar makaranta namu, kamar na Irshadu, duk irin masallatan mu irin waɗannan. Ina fatan an bayyana. A kaga wannan masallatai ne da ake taruwa, a wannan yajib a kira sallah a irin wannan. Ina fatan an bayyana. Shi ma in ba a kira sallah ba sai a ce an bar sunna mu'akkada a wajen, amma ba za ka ce musu sun yi zunubi a lokacin ba. A'a, sai inda aka yi ittifaqi aka ce aka a kira sallah, a to a shari'a an taka haƙƙin shari'a. Ina fatan an fahimta. Allah to kaga wannan sai taɓo mana wasu masail a cikin namu fiqhul Malikiyya lissada Malikiyya ridwanullahi alaihi. Shine mene? Inda shin in an yi sallah a masallaci a iya zuwa a maida wata jam'in? Imam Malik ne ya fara wannan fatawan a musulunci? La kalla. Imam Sufyan sauri Allah ya ƙara masa yarda, yana ɗaya daga cikin wanda ya fatawa ya ce in dai aka yi sallar jam'i a masallaci to bai kamata a ƙara yi ba, karaha, makaruhi ne. Ina fatan an bayyana. Imam Malik ya zo ya ƙarfafa wannan magana. Daga cikin ma almajiran Imam Malik, Imam Ashhab wanda muke ce mishi Ashabu ko? Oh, shi ma Imam Ashhab shi ma ya zo ya ƙarfafa wannan magana, ya ce la mene a Allah to Al-Hafiz Ibn Abdul Barri Allah ya kara masa yarda ya ce mana ah to mu gano menene illan da yasa ba za a yi wannan ba. Ce wallahi illan shine watan barin mutane wannan su zo su yi, wannan su zo su yi, zai kawo rarrabuwan kan musulmi. Shi kuma musulunci kullum abin da yake ce mana wa atasimu bi hablillah, ku yi riko da igiyan Allah ku zamo abu ɗaya. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Shi musulunci cewa yake duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ko yanzu ya musulunta ya zama ɗan uwanmu, kuma uwa ɗaya uba ɗaya. Mu'amalan wanda ya shekara 1000 a musulunci da wanda ya musulunta yanzu haka za mu yi mishi, ya zama ɗan uwa. Ina fatan an bayyana. Yace to i wannan illolin zai yiwu shi Imamu Malik da Sayyiduna Sufyan Sauri da Imamu Ashhab suka duba suka yi wannan fatawa. Allah to su kuma jumhur ba suka ce a'a. Jumhur in muka ɗauki Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa da jumhurul umma, su kuma suka ce a'a, ya juzu wannan. Za a iya yin sallah. Misali nan limamin mu Shehu Malam Bello Allah ya ƙara ma mahaifinsa lafiya, sai ya ba mu sallah, sai ga wasu matafiya sun zo ko kuma wasu al'umma sun zo ba da wuri ba. A'a to ba sai mu ce sai tsaya. Kaga mu a mazhaban Imam Malik sai dai su tsaya a haraban masallaci, ko sai dai su tsaya a haraban masallaci. A mazhaban Imam Malik sai dai su tsaya a haraban masallaci su yi wannan ko su yi nasu sallah. Amma su a jumhur sai suka ce a za su iya shigowa. Mene dalilin ku ya jamharatul umma? Suka ce dalilin mu wallahi shine hadisin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne a Bukhari, ya zo masallaci sai ya sallah da mutane. Yana sallan da mutane sai ya koma, sai ga wani makararre ya zo. Da ya zo ya haka ya haka ya kowa an yi, makararre ya koma sai ya kama sallan shi. Sai manzon Allah ya ce ala rajulun minkum yatasaddaqu li hada, shin ba na samu wani daga cikin ku ba ya ma wannan sadaka? Sai wani daga cikin sahabbai sai ya tashi sai ya bi shi, shine ma mu wannan limami. Kaga ga manzon Allah yayi sallah, kai ka san dai sallar jam'i ta kare daga kai shi ko? To sannan kuma ga wani ya zo manzon Allah an yi sallah kuma yana cikin masallacin a gaban shi. Suka ce shine dalilin. Ina fatan an fahimta. Sannan kuma akwai wani asar a cikin musannaf na Ibn Abi Shayba. Shi kuma wannan musannaf akwai Abdurrazzaq, akwai Ibn Abi Shayba. Ibn Abi Shayba Abubakar, Allah ya kara masa yarda. Ibn Abi Shayba yana da wata asar wanda ya ruwaito daga sayyidina Anas bin Malik. Shi kuma yana cewa mene? Ata Anas bin Malik masjid Bani Sa'laba. Akwai wasu mutane ana kiransu Banu Sa'laba. Fa umira bi ibil adani wal iqama thumma amanna.
Da ya zo sai ya umarta shi har kiran sallan ma da aka riga aka yi, yana zuwa gashi sun zo a makare, ce kai ku fada mana kiran sallah, a tsaye da iqama, sannan yayi ma mutane limanci. Sahabbai suka duba shi, kuma ga sahabbai a ciki, ga almajiransa. To Imamu na mene dalili? Yace lada kada ya wuce mu da yawa, mun shi yasa muka yi wannan. Ina ba ta an bayyana. To wannan kawai abin da yasa tsakanin Imam mazhaban Imam Malik, ko kaga yanzu mutum zai yi ba wani abu ba ne, abin nan ne, watan fiqhu ne duka dukan shi, babul ijtihad ne daga cikin shi. Ina fatan an fahimta. Wa khasatan ma ga sayyidina Rasulullahi ya sannan ga sahabban shi ma sun zo daga baya sun wannan. Don haka ba ko mu a mazhaban Imam Malik ba tsanantawa aka yi ba, an ce makaruhi ne. Bai taɓa sallanka ba, sallanka garau, ka dai yi abin da ba a so ba ne. Mene dalilin da yasa malaman mazhaban Imam Malik suka ce haka? Saboda kiyaye haɗin kan al'umma ya fi komi daɗi a musulunci. Ina fatan an fahimta. Allah ya sa mu dace, alfarman Annabi Muhammad. Sai wannan tambayan da aka ƙara ma Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce wasu ila Malikun an taslimil mu'adhdhin ala al-imam wa du'a'ihi iyyahu lis-salah wa man awwalu man sullima alayhi ko faqala lam yablughni anna taslima kana fi zaman al-awwal. La nan an tambayi Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, wai shin mai kiran sallah ya je ƙofar gidan liman bayan ya riga ya kira sallah, ya je ya rinka assalamu alaik liman kaza kaza, amma liman lokaci yayi ba, irin liman ɗin nan ai ta matsa mishi ma wani lokacin ma liman kaza kaza ba, duk da liman din ya kamata shi ma ya duba halayyar mutane, kowanne ya duba hali shi, kada ya wofantar da mutane, kada kuma mutane su kosa da shi, bai kamata. Ina fatan an bayyana. Shine a ya haka wa du'a'ihi iyyahu lis-salah, ko kuma ya je in ma ya je assalamu alayka ya liman, sai ya ma ya tsaya ya Allah ya taimaki liman, Allah ya ba liman kaza, Allah ya tsara muku ƙarfin limanci, sai ya yi mishi irin wannan addu'a. Ina fatan an fahimta. A ya yi mishi, ya je mishi wa man awwalu man sullima alai Allah, kuma wanne ne wanda zai fara ma? To fa qala, sai Imamu Malik ya ce lam yablughni anna taslima, faɗin assalamu alaikum din shi idan shi malam ladan ya je wajen liman ya zo da shi, shi ne zai fara ma ladan ko ladan zai fara mishi? Imam Malik Allah ya kara masa yarda ya ce lam yablughni anna taslima kana bi zamanin awwal. Allah ya ce a wannan ɗabi'an da kuka faɗa wannan bai tabbata a gare ni ba, wannan ya tabbata a zamanin awwal. Me yake nufi da zamanin awwal? Bi ma'ana fi zamanin rayuwar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ina ba ta mun fahimta. To idan muka koma wannan hadisin, jazakallahu khairan malam Saifullah, idan muka koma wannan za mu ga ita ma wannan mas'ala tusirul masail, za ta tusirul masail. Allah, shin abin da aka sani a musulunci shine ladani ya kira sallah, in ya kira sallah ya kira ga kowa da kowa ne, kowa ya zo masallaci ko? To shin akwai wani abu a musulunci a ce ma ladan je ka ƙofar liman ka je kai mishi wani abin nan? A ina aka fara samu? A wannan ya nuna a musulunci zamanin sayyidina Rasulullahi ba wannan ba a samu a zamanin babban khalifansa ba sayyidina Abubakar as-Siddiq, ba a samu a zamanin babban amirul mu'minin ba Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yarda, ba a samu a zamanin Zunnurain ba Sayyidina Usman bin Affan, ba a samu a zamanin Sayyidina Ali ba, Allah ya kara masa yarda radiyallahu anhu. Duk waɗannan jigajigan a'imman da suka khalifanci Annabi sallallahu alaihi wasallam zamanin sa ba a yin wannan. An samu ne a wani zamani, zamani mutaakhir jiddan, shine a zamanin malamai suna komawa da zamanin daulatu Banu Umayya ne, muluku Banu Umayya wa Banu al-Abbas, Banu al-Abbas a zamanin su aka fara samu. Amma a zamanin waɗancan ba a samu wai ladan ya kira sallah sannan ya je ƙofar liman yana masa wannan ba. Allah, akwai riwaya ƙwarai, riwayoyi algafta malam, akwai riwayar da suka zo in sun zo sukan ce assalamu alayka ya amiral mu'minin wa rahmatullahi wa barakatuhu, rahimallahu al-amir ko yarhamuka Allah. Ina fatan an fahimta. Allah, amma wasu malamai suka ce la, wallahi an taɓa samun wani asar guda ɗaya. Shi asar ɗin akwai wani mai kiran sallah, manzo Allah yakan sa shi ya kira, ana kiran shi wane? Abu Mahzura. Wannan Abu Mahzura wa ya riski zamani da sayyidina, zamanin khalifancin Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yarda. Sai wata rana ya kira sallah, kawai sai ya zo kofan Gidan inda Sayyidina Umar yake, sai ya zo ya mishi irin wannan, yana yin mishi, Sayyidina Umar ya faɗa shi da faɗa, ya ce a majnunan anta shirka zai ya ga an mishi abin da ba a yi manzon Allah ba. Kaga yadda yake faɗa, ce kai mahaukacin gidan wane ne? Ce ya isa kiran sallan da kai ka kira al'umman musulmi ne, wa ana minhum, ni ma ina daga cikin su, ba wani halittar Allah ba ne daban. Yace to dan me zaka zo kai mun abin da ba a yi ma Annabi Muhammad ba, ba a yi ma Abubakar ba, ba a yi ma shauran manya manyan magabata ba, ya zaka yi mun wannan? Ya tsoratar, aka ce daga nan ba a ƙara gani ba. Shi yasa shi Imam Malik ma da bai samu wannan asar din ba, ya ce shi bai ma ga wannan ba. To amma malamai sun ce a zamanin Banu wa'innan an same su, musamman sarakunan Banu Umayya da Banu Abbas. Su ne a lokacin da an maida abin mulki, daula da wane ne, sarauta, sai ya zamana idan an kira sallah sai an je an tuna musu. Ina fatan an fahimta. Kan mun manta a baya mun karanta sirar Sayyidina Sa'id ibn Musayyib, sai da aka ce an waito a gare shi ya shekara 40 tun da yake a sallar farali ba a taba cewa qad qamatu salatu ba ce yana wajen ba. Ko sallah ɗaya, ba na rana ɗaya ba ba, ko sallah ɗaya sai da shekara 40 a haka. In za a ce to kaga su ko da yaushe suna yakaza, ko da yaushe suna faɗake daga lamarin ibadarsu. Ina fatan an fahimta. To Allah ya ƙara musu yarda, amma wannan kaji inda aka samo shi. Shi yasa malamai suka yi inkarin shi, aka yi ta kaiwa da dawowa akan cewa a'a ba a yi ba, a dai tsaya inda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya. Wa du'a'ihi iyyahu lis-salah, haka nan wannan addu'ar da yake masa, bismi ala rahimakallah, in ya maliman wannan. To kaga in irin na yanzu ne, laka aftu malan kila ma har sai ya rinka samun goro, ko ba haka ba? Yanzu in ka samun goro ka kaddara, to su limamin sarkin gari ne da wane ne, ba kaga ma Allah dan ya shiga kila ma ai sarkin ladanai ha ƙwarai kuwa, tun da yana da wani babban goro da yake ba abin nan. To amma gaskiya a musulunci magabatan sun tsawa akan wannan, a barin shi shine Allah. Kila wani ya ce to ya za mu yi da yin malimami addu'a ko kuma shugaba addu'a a musulunci da shauransu? Wallahi wannan shi ma mas'ala ce khilafiyya jiddan a wajen a'imma. A'imma wasu sun tafi akan cewa idan shugaban na ƙwarai ne ko kuma wanda ana al'umma mafi yawanci suna mishi zaton adalci, to babu laifi a yayin sallah a yi mishi addu'a, ko da ko a huɗuba ne, addu'o'in nan da ake yi na huɗuba a yi mishi addu'an Allah ya mishi kaza, Allah ya mishi kaza. Duk da wannan bai zo ba, manzon Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi, wa'annan khulafa'ur rashidin guda huɗu Allah ya ƙara musu yarda ba su yi wannan ba. Amma malamai waɗansu sun ga kyawun, sun ce a neman shiriyan shi ne, idan ya shiriya, shiriyan al'umma ne. Domin zamanin waɗancan ba a samu kaucewan shugabanni akan tsarin adalci ba. To amma da nisa ta fara nisa, an fara ganin tabartakun haka, ai mishi addu'a ya dawo kan shi ya fi a bashi ya zauna haka. Daga cikin babban malamai akwai wani babban malami, malamin hadisi kuma masanin fikihu, kuma abin ban sha'awa, babban malami sufi, ana kiran shi Fudail bin Iyad. Wannan Fudail bin Iyad malami ne waliyi kashi, domin shi da shi daga cikin abin da Allah ya hore mishi, shi mustajabul ibada da du'a'i ne. Har yana cewa da na san ina da wata garantin addu'a da in nema Allah da na faɗa Allah zai amsa sanan take. Yace da Allah ya bani wannan addu'an da na sanya ta addu'a ne ga shugabanni. A'a, aka ce Allah ga kuma har da ku, ya ce ƙwarai, gyaruwansu gyaruwan al'umma ne gaba ɗaya. To kaga irin bayin Allah, ina ga irin mu da za mu zauna mai ta tsinuwa, mai ta wannan, mai wannan kan mujarradin jam'iyya. Ba haka yake ba. Su in kai musu addu'a suka shirya, to al'umma daidaita suke. Musamman ma a ce maka al'umman da kila in kai kadai ne kai tsinuwan, a wajen wanda za su yi mishi zaton adalci suna da yawa. To kaga a musulunci bai kamata ba, saboda shi musulunci yadda kyawu ne yake gare shi. A musulunci idan za ka yi ma shugaba, ka yi ma wannan abin da ake so, ka je ka same shi ka yi mishi nasiha. Imamu Malik ya yi wannan, a imma ta dama sun yi wannan, nasiha ake zuwa a yi mishi, a gaya mishi Allahu qala rasuli. Duk ba dole ne ni jagora ya zama malami ba, zai iya zama jagora ne bai san addini ba. Kaga yana buƙatar mene? Malamai su yi mishi ɗamara saboda su nuna mishi abin da ya dace.
To amma mu namu kamata yayi al'umma mu shagalta da neman addu'a, Allah ya ba mu mafita, Allah ya ɗora hannun waɗannan akan shiriya da daidaita, su zamo alkhairi ga al'umma, ga addini, ga ƙasanmu gaba ɗaya. Ya fi mu zauna mai gaddaman jam'iyya, mai jam'iyya ba mafita ba ne, ba wai ita ce mafita ba. A halli ana neman ne ina ne ga mafita ga al'umma, ina ne ga nasara za a je gare shi. Dukanmu kowanne mai wancan yana zato ne, mai wannan na zato ne. To wanda ka fi ganin alamun alkhairi a gare shi, to ko da baka jam'iyyar shi, mishi addu'a Allah ya datar da shi. Domin kai ma wanda kake tunanin ka kawo wanda ya bi wannan dacewa kake yi, to yi ma dan uwanka addu'a irin wannan. Ko zai bin iyalin baya zuwa wajen shugabanni neman wani abu, amma wallahi haka yake faɗin wannan abu na shi. Ina fatan an fahimta. Allah ya sa mu dace, alfarman Annabi Muhammad. Allah ya datar da mu darajar manzon Allah. To nan malam haka yake gaya mana, ya ce to amma to wane zai fara sallama a gare su? Malamai suka ce duk wanda ya samu. Manzo Allah ya riga ya gaya mana. Manzo Allah ya ce wali yusallimu mashi alal jalis, wanda zai wuce haƙƙi ne, wajibi ne akan shi ya ce ma wanda haƙƙi ne akan shi ya ce ma wanda yake zaune assalamu alaikum. Shi kuma na zaune fa wajibi ne ya amsa sallaman. Ina fatan an fahimta. Sai to duk wanda ya je ya samu wani shi ke da wannan. Ina fatan an fahimta. A to qala lam yablighni anna taslima kana fi zamanin awwal. Mun faɗi menene zamanin awwal a wajen Imam Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Zamanin awwal shine mene? Shine watan abin da yake nufi ba manzon Allah bai yi ba, sahabban nan shiryayyun khalifofin nan nashi guda huɗu ba su yi ba, ba a samu wasu magabata wanda suka yi irin wannan ba, don haka ba abin yi ba ne. Wata kamar Imam Malik yana so ne ya ce mana bilisanil hal ko bar wannan ba abin a yi shi ba ne. Ina fatan an fahimta. Amma ba ya zo ba kamar yadda na faɗa a ce za a misali limami in yana mashi shugabanni addu'a na shari'a, in dai ana mishi zaton mai adalci ne, mai shari'a ne ga mafi yawan al'umma, to wannan ba laifi ba ne, abu ne wanda ba haramun ba ne a musulunci. Duk da saɓani kamar yadda na faɗa na malamai, kamar misali idan ka ɗauki wannan Abu Ishaq ash-Shatibi mai i'tisam da muwafaqat, shi a wajen shi yin addu'a a sallan a khutba, kai addu'a ga shugaba ko kai addu'a ga wani malami, shi a wajen shi bid'a ne. Yana kuma da irin malaman da suka fita suke da wannan abun shi. To amma ko wanda suka ɗauki rigan badda a al'umman musulmi su ɗauka komai su ce mar bid'a bid'a bid'a, wallahi sun samu kansu tsamo tsamo a ciki. Misali yanzu in ka je Saudiya ko ƙasashen Larabawa, ban dai ce maka irin Misra ba, misali Saudiya, ba zai yiwu a nan da ka ba kai ba baki ba ba ma ka da yanci ba, ko bai da yancin yi musulmanci, amma ko da ka zama limami wajibi ne sai kai ma shugaban ƙasa addu'a. In baka yi mishi addu'a ba ma, to ina jin za a sako da kai, zaka shiga cikin tuhuma, kuma ba a ƙara ganin ka akan mimbari ba. Kaga misali irin waɗannan su ne suka yi tabannin fahimtar irin wannan malam mutumin, amma menene ga su suna ta budubudin cikin kayan bid'an nashi. Kaga ya nuna cewa ba bid'a ba kenan, su ma ba su ɗauki fatawan ba. Ina fatan an fahimta, ba dukkan fatawan malami ba ne da yayi ƙwaya ɗaya zai zama za a ɗabbaka shi ga al'umma. A'a, sai mu tsaya mu ga me al'umma suka fahimta a musulunci. Akwai wasu wanda suke da fahimta mafi inganci ya nashi, in an samu sai a ce a wancan fahimtar malam wani ne, amma al'umma sun koma akan haka. Ina fatan an fahimta. To Allah ya datar da mu alfarman Annabi Muhammad. Nan za mu tsaya idan akwai tambaya. Sannan kuma do Allah tambayar duk da za mu yi yanzu zai rinka kasancewa based on abin da muka karanta. In kana da wani tambaya za ka tambaye ni, ka tambaye ni a waje ko wani abu, saboda mu samar mu da wajen karatu natsuwa da shauransu. Allah ya sa mun dace. Sannan
Wanda ya zo an riga an sallah sa sai na Rasulullah haka, wanda annabi ya ce wa zai ma wannan sadaka, to aka tashi aka samu wani tashi ya bi shi suka sallan tare, kuma shi ya sallah tare da annabi, to ya matsayin sallan shi a nan?
Na. Allah ya malam, mutum ya sallah da annabi ka ce kuma zai bi wani ta zama mene? Malam shi ai wanda yayi magana ne wanda ya bi manzon Allah sallah, sannan manzon Allah ya ce ba wani wanda zai ma wannan sadaka wai sai ya je ka ƙara bin wancan. Ai kai ko daga nesa kake ai ka san wancan ne faradi, wannan sunna ne, wannan ya bi nafila ne, nabiyin nafila ne. Alga su malam, ga mai garanti wa in tuti'uhu tahtadu, ko ba haka alqur'ani ya ce ba? Shi da ka bi shi shikenan ka samu shirya.
To malam, zan iya yin sallah misali tare da jam'i sannan kuma in zo in samu?
Faddal. Ƙwarai kuwa, ja'iz. Za ka iya ka bi jam'i, sannan ka zo ka zama na'i, ka bi wani jam'in kuma kana matsayin mai na'ibanci. Amma mu a mazhabar Imam Malik ba ka zama limami ba, kuma ba ka zama limami ba, sai dai ka zama mamu. Ina fatan an fahimta.
Malam Gali.
Da Allah, kamar abin da ya shafi ikama, kamar a cikin Imam Khalil akwai wanda yake maganin cewa a iya yin ikama kana zaune ko kuma a iya yin ikama kana zaune. Allah, akwai wani nasi?
Akwai alagar su mala, akwai fahimtar a'imma da dama akan haka, cewa in ka yi shi ma misali a iqama ka iya yin shi a zaune ko sai ai yana da alaka da wannan mas'ala, yana da alaka da wannan mas'ala. Duk wannan mas'ala ita ta haifar da wancan akan cewa shi kanshi iqama ma kayan yadda Imamu Khalil mai Mukhtasar da sauran, in ka shiga Butul misali ma mai wannan littafi da Mabsut, wata babban littafi ne a mazhaban Imam Malik, shi ma zaka ga ya kawo wannan. Shin wai ba ma wai maganan wai a tashin ba, shin iqaman ma a aika lura ma wancan hadisin da muka karanto na Bukhari, manzo Allah ya ce fa ila uqimatu salah fala taqumu hatta tarawni kharajtu. In an tsaye da sallah kada ku tashi face sai kun gana, sai kun hango ni na fito. Kenan ana tare da ana iqama suna mene? Suna zaune. Ka gani? Ai wannan shine babban madogaran Imam Khalil, Allah ya kara masa rahma. Faddal.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah shi kawo kamar lokacin da ake sallah daga zuwa in kai ruku zuwa ɗagowa, in ka ɗago akwai wani abu da ake yi ne wanda yake in ka tafi sujada daga zama ɗin nan na tsakiya kafin ka miƙe, akwai wani abu da ake yi ne?
Afu. Na. In ka ɗauko daga ruku'u?
Eh.
Eh, misali idan mutum ya yi ruku'u sai ya ɗaukako daga ruku'u. Yawanci a fiqhun mazhaban Imam Malik, malaman Malikiya ba su ruwaito wannan hadisin ba. Amma manzo Allah kasance in ya ɗaukako daga ruku'u yakan ce hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fi. A wani riwaya ma mil as-samawati wal ardi. Wani sahabi ya taba zuwa ya faɗi wannan. Su sahabbai ba su san shi ba. Sina faɗi sai manzo Allah ya farin ciki. Sai ya Rasulullah ya ƙara abin da baka yi. Sai manzo Allah ya ce, kun san abin da nake ma farin ciki? Ya ce wasu rundunan mala'iku ne na gansu suna rige-rigen wannan kalmar, wane zai hau da ita sama? Bai taba jin manzo Allah ya yi ba fa ya faɗa. Kaga masu cewa wai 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 ka kawo abu a addini su ce ko da yayi daidai da addini a ce maka bid'a ne. Shi wannan waye koya mishi? Wannan waye koya mishi? Gashi ya zama ibada. Manzo Allah ya ce a'a, ai ba ma wai ku tambaye ni wai ya taba yi ba, a'a mala'iku ne ke rigiyar rigen su je da shi. Kenan bid'a abin da ya zamo ba shi a addini shine, amma abin da ma wafaqa addini to da ai dama fa huwa minhu, daman kayan shi ne ai. Ka gani? To wannan sannan akwai inda kuma idan ya ɗauka ko daga sujjada in ya zauna haka akwai addu'o'i iri-iri, amma mafi sauƙi wanda ya inganta yana cewa ne rabbi gifirli, rabbi gifirli so biyu, sannan sai ya koma sujjada. Ina fatan an fahimta.
Malam, sai tambaya ta daga lokacin da ka ɗaga hannu ka kana du'ai ka kammala du'ai, wai sakin hannu ake ko shafa shi ake?
Allah. Na. Akwai hadisi ya zo daga sayyidina asar din na Sayyidina Umar ne ibn Khattab.
Wanne ne inganta?
An Sayyidina Umar mai Bulugul Marami a karke ya ruwaito shi saba addu'a in an yi haka hadisan watan akwai maganganu ne a ciki. Wasu kamar in ka haɗu da malaman hadisai na yanzu irin na zamani wanda suke kan midiya, misali irin su Nasiruddin Albani da Aziyaluhu da wanda suke da irin wannan, sai su ce maka ai hadisin da'ifi ne kawai, sai dai kai addu'an haka ka bashi. To amma asar ɗin da ya zo akan cewa idan ka yi ka shafa Allah yakan sanya albarka a ciki, in ka shafa fuskan ka sai albarka ya shafe ka. Ina fatan an fahimta. Wannan malaman hadisi magabata akwai wanda suka ce hadisin hasanun ne domin da'afuhu munjabar ne. Don in ban manta ba akwai aqwal ma na Imam Nawawi. Duk magabata da suka tafi akan Imam Tajiyar Taqiyuddin Subki yana da magana mai kyau akan cewa shafan fuskan su in suka gama addu'an shafan fuskan su suke yi. Ina fatan an fahimta. Shi yasa ake ruwaito wani magana daga Maulana Sheikhul Islam Sheikh Ibrahim Inyas, Allah ya kara masa yarda. In ya inganta wannan magana daga gare shi, dun ban ci karo da shi a littafinsa ba, shi da ya zo sai ce to ai in ana shafan fuska yayin addu'a dan fuska yayi haske, to ai zuciya ita ne nan ne mahallin nazari ila Allah. Yace to don haka ai mu in mun haka sai mu yi haka ma. In mun yi fuskan sai mu koma da shi mu goga ma inda zuciya take. Ina fatan an fahimta. Amma wannan ba Shehu Ibrahim bai yana nufin wai ba ka shafa fuskan ba ne. A'a, shi abin da aka rawaito cewa ya ce in mun shafi fuskan sai mu shafi ƙirjin mu, domin wannan ne mahallin shahid, ba hasken fuska ba. Komin hasken fuskan ka malam zuciya dukun dukun mene rananta?
Haka ne wallahi bai.
Ai an yi ba a yi ba kenan.
Shi ne Shehu Ibrahim ya ce a sai mu shafi ƙirjinmu, saboda menene? Nan ne mahallul qalbi. Ina fatan an fahimta. A'a, to wanda duk ya ce maka ba ayi ba, a'a, shine dai ba yayi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An fahimta? Wanda ya ce ba ayi ba, a'a, shine ba yayi ba. Malam
Kiran sallah ne ba.
Na.
Shi idan mai kiran sallah ya gama yin kiran sallah, shin wani idan ya tare kama ya yi daidai ko dai sai
Masha Allah, fataha Allahu alaik. Ka kyauta, ka tunace da ni wata matsala. Misali, sai malam ladan ya zo, sai ya kira sallah. Ko? Kina ana shigowa sai wani ya zo aka ce bismillah malam Mahmud, sai malam Mahmud ya tada iqama. Yayi. To a nan matsalan akwai dan saɓani haka. Imam Malik, Allah ya kara masa yarda, an mishi wannan tambayan, duk da zai zo karatu a karatun gaba. Imam Malik ya ce sallan tayi ba ta da matsalan komi. Sallan tayi ba ta da matsalan komi. To amma menene, sai aka samu wani asar. Wannan asar din sai yake nuna cewa wata rana akwai wani babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ce mishi Abdullahi ibn Haritha as-Sudai, ya zo ya kwana a wajen Sayyidina Rasulullahi. Bai can ya kwana, sai ya sallar subahi a gun Sayyidina Rasulullahi. Ka gani? To bayan ya yi sallar subahi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sanya shi wannan Abdullahi bin Haritha as-Sudai ya kira sallah. Sai ya kira sallah, sai aka zo za a yi iqama. Sai manzo Allah ya fito za a yi sallar subahi, Bilal yana zuwa, ai kaga aikin shi ne ko? Yana zuwa kawai sai kama Allahu akbar, Allahu akbar. Ai manzo Allah ya ce a'a. Ai al-mu'adhdhin ibn Sada, hunaka akhun min ibn akhun as-Sudai, huwa alladhi aqama, huwa alladhi adhana, wa huwa alladhi yuqim. Fi ma ma'ana al-hadith. Manzo Allah ya ce a'a Bilal, ga wanda ya kira sallah, don haka shi zai tayar da sallah. Ina fata an fahimta, ina fata an fahimta. Ka ji wannan. To amma a wannan akwai Al-Hafiz Ibn Abdul Barr ya ce akwai matsala a wannan hadisi, domin akwai wani mutumi da ya ruwaito ana ce mishi Al-Ifriqi, yana da matsala. Amma hujja asalin inda zaka gane cewa ya halatta kai ka kira sallah wani ya tada iqama, hadisin Abdullah ibn Zaid wanda ya mafarki manzo Allah ya ce zai koya ma Bilal kiran sallah. Har manzo Allah yake cewa fa innahu anda minka sautan. Shi da ya je Bilal ya kira sallah, da aka zo za a tada sallah, shi Bilal kaga ya kira sallah, da aka zo iqama sai manzo Allah ya ce to kai kuma Abdullahi bin Zaid, kai kuma tayar mana da sallah. Kaga ya raba musu, wancan yayi, wannan yayi. Wannan kuma hadisin ya inganta, mai ƙarfi ne. Kaga kenan ya halatta, ja'izi ne a shari'a, duk wani ya kira sallah wani ya tada iqama duka ɗaya ne. Ina fatan an fahimta. Allah ya sa mun dace.
Akan ko wanda nika karɓi an tada iƙama haka. An tada iƙama ɗan interval ɗin da ake samu ko liman ya ɗan tsaya yin wani abu ya dawo sai ce sai an sake tada iƙama.
Wai in an tada iqama, in liman kamar ya dan je ije wani abu ko menene, sai ya ce sai an tada iqama. A'a, wannan ba daidai ba ne. Manzo Allah akan tada iqama a wata rana, an taɓa tada iqama, Anas bin Malik ya ce sai da ya zama na gengedi na ɗauke mu har kan mu yana haka. Yace sannan sai gashi ya fito yana tashi muka yi wannan. Sannan akwai an taɓa tada iqama, sai aka ga manzo Allah sai ya ce ku dakata, kunu alama dumtum alaihi, sai ya koma gida. Ruwaya ya ce sai ya dawo, sai muka ga alaman kamar wanka ne ma a jikin shi, sai ya mana sallah da wannan iqama. Ka gani kenan, kaga wancan a wancan zamani. Amma malaman fiqh suke cewa shi wancan tsakanin shi da gidan ba nisa. Amma kai yanzu liman, misali ni da nake can angon ba na ce to shi kenan ku dakata a nan. Ai kafin ya zo ma kun sallar ku kun ƙara gaba ɗaya. To me za ku kira? Ina ba ta bayyana. Amma abin da suke cewa su malaman fiqh, kada ya zamo an samu faslu din, watan rabewan ya tsawo ya muni. In ya muni ba wannan iqama ta lalace. Amma misali kamar an yi wannan, domin an waito sai na Umar idan aka tada iqama sai ya dinga bi, ya dinga bi. Wani ruwayan cewa ake yi sai ya je sahun ƙarshe na masallaci, ya ga cewa yayi daidai, to sai ya dawo, sannan sai ya tsaye da sallah. Ina fatan an fahimta. To kaga duk wanda yayi wannan ai baka ce mishi ko misali yayi wannan sai ya dan bi sai dan tofar da yamu ko ya ije wani abu ko kuma yayi wani abu. To in ma da zai amsa kiran waya dai dan minti ɗaya ba wani matsala ba ne. Amma ka kuma kawai ya buɗe biran shi, eh daman ina jin ku wane ne wane ne, eh ko to ku daɗa kiran ba.
A'a, kaga nan ai ba za a tsaya ba saboda uzurori na rayuwa ya canza. Yanzu ba irin wancan lokacin ba ne, kaga yawa Allah ya mu. Ga wani malami shi nan.
Wai yayin du'a'i waɗansu sukan tofa ya mutu shafa.
Na. Na. Addu'a da tofa ya a cewa tum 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 ɗin nan, to wallahi akramaka Allah ni ban san, ban taba cin karo da wannan matsalan ba, amma in lakani ne a akramaka Allah muna saurare.
Karan Allah.
Na.
Kamar bayanin da kai akan sallan jama'a.
Na.
Mutum misali in ya zo bai samu sallan jama'an ba, suka haɗu suka yi jam'i a zahar, sallan ta ɓaci?
Na. Eh. Eh. A sallan ta yi, amma dai sun yi abin da yake makaruhi ne. Malamai wasu sun ce a yi ta afzazan ne, mu shine muke kai a mazhaban Imam Malik.
Assalamu alaikum. Dangane da kiran sallah, akwai waɗanda sukan yi niyya. To ya Eh, kiran sallah.
Da kiran sallah? Kiran sallah ba a ce ba yi da wani niyya, kawai ka zo za ka yi shi da yi shi. Ba yi da wani niyya na shi ne, ai niyyan kenan ka bugo alwalan ka shigo zan kira sallah. Shi kenan. Amma ka tsaya ka ce misali za ka ce nawaitu kaza kaza kaza, gaskiya babu shi. Gaskiya ina ba ta to da Allah ba.
Kamar wasu da za ka gani kamar a cikin ko institution haka.
Na.
An zo ba a riga an yi sallan ba. Ba a riga an yi sallan ba, liman bai zo ba da sauransu. Wasu kuma za su shiga jarabawa ko abu. To a karon kallawo wasu za ka ga suna yin sai su koma baya sai su kuma haɗa jam'i sai su.
Eh.
To
Misali kamar an mu masu zuwa makarantu, manyan makarantu, za ka ga idan ana sauri za a shiga jarabawa, liman bai zo ba, sai ga wasu sun tada jam'i su yi su koma. A'a yayi yawa, ai shine matsalar da muka wuto akan cewa yin jam'i biyu a masallaci ba matsala ba ne.
Kiman tambayar eh ya Allah a karon kallawo dai kusan lokacin da za ka yi limanci haka.
Na.
To mukan ji kafin ka fara karanta fatiha mukan ji ka ɗan yi shiru kaɗan haka sai kuma ka fara.
Eh, addu'a ne na iftitahi salat. Manzo Allah idan zai sallah, mu a mazhabin Imam Malik ba a ruwaito wannan ba, amma ya tabbata a gare shi in zai sallah sai ya karanta wani kan in ya ce Allahu akbar, yakan karanta Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, Allahumma naqini min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Addu'o'i ne iri iri. In ya gama wannan sai a'udhu billahi minash shaitanir rajim a zuciyarsa, Bismillahir rahmanir rahim, sai ya shiga sallah. Ina fata an bayyana. Yawwa, shi yasa mu ma a mazhabin Imam Malik ba a bayyana su da ta'awizi da basmala kayan zuciya ne, ko da a sallar bayyanawa ne. Ina fata an gane.
Game da wanda ya tada iƙama ne, shi yana da na ga an ce wai ya tada iƙama ne sai kuma ya kama magana, ai kai baka ji ba kaza kaza, sai an maimaita iƙama.
Na'am. Na'am, mutum ne ya tada iqama kawai sai kuma ya je kama ba da labari kaza kaza. A to ai wannan ya shirya musalla ba kawai. Kaga ba sallah ya tashi ba, saboda menene? Shi mutum fa idan da ka tada iqama fa ka tada azuma ne, ka bar kowa, ka bar komai, ka koma ga Allah. In ba hali na darura ba, ka lura da kyau a shari'a, kaman haƙo, kaman gittowan wani abu irin wannan shine kadai wanda ba la haula wala quwwata gare ka. Kaman rashin lafiya shine aka yi maka uzuri. Amma misali mutum ya tada iqama kuma kawai sai ya koma yana ba wasu labari, wannan ya zama mai wasa da lamarin addini. Wannan ya kamata ya bari, kuskure ne a addini.
Assalamu alaikum. Game da hukuncin sallan Juma'a ne.
Na.
Mun ya zama na limami ya yi tafiya, limamin Juma'a, ya zama na ya bar mana na'ibinsa sallau, ya je huɗu ba ya sallah.
Na. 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 Na.
Kuma sai ya zama na a daidai wannan lokacin rashin lafiya ya same shi.
Na.
Kuma lokacin sallah ya yi a cikin masallaci.
Na.
Kuma ba wani malami wanda zai iya yin huɗu ba cikakke a cikin.
Na.
Ya kenan za a yi malam?
Mutum ne, wannan matsala ce ta juma'a, limamin juma'a ne wanda yake yi sai ya zama da ba zai samu zuwa ba, sai ya ayyana na'ibi shi je masa sallah. Sai ya zama na na'ibi kuma ya je rashin lafiya ya kama shi. A duk mutanen kuma masallacin ba wanda zai iya tashi ya kudu ba. To wannan hukuncin su tashi su sallah a zuhur. Ka fahimta? Mu a mazhaban Imam Malik kulawa da harshen Larabci, da za mu haɗu nan duk yadda muka haɗu ɗin nan mu zo za mu yi sallar juma'a, amma babu limamin da kowa da kowa ba wanda zai iya yin huɗuba da Larabci, to dukan mu mu tashi mu sallar azhur ta faɗi.
Ko kowa yana shi.
Kowa ya sallar azhur da za mu yi mu jami'i, ko kuma kowa ya nashi, ta zama sallar azhur.
Ka fahimta? Yawwa, wannan hutuba juz'i rukuni ne daga cikin juma'a. Malamin sama.
Mutum da ya zo zai yi sallah shi kaɗai sai ya yi iƙama.
Na.
To kafin ya kabbaran harma sai wani ya zo zai bi shi, sai wani ya zo.
Na.
To wanda ya zo din za su sallar tare, shi ma zai kabbaran zai yi ta iƙamar ne, sannan sai su sallar gaba ɗaya ko kuwa?
Yawa, mutum ne misali sai ya tada iqama zai sallah. Yana yi haka kawai sai wani ya zo zai bi shi. Shi ma sai ya iqama a ajin da ya zo ya haɗa da liman, ai limami ya ɗauke mishi. Ka fahimta? Na liman shi kenan ya ɗauke mishi zai. To don Allah ku ɗan to ba daga Malam Ahmad ku yi haƙuri, gobe za a ci gaba da Allah.
Na da fara shi wazifa ne.
Na.
Sai kai ana wazifa sai mutum ya tashi ke ko da ko yaro yana suna faɗa ga sai tashi ko zai dawo ya zauna.
To, duk da tambayar ta zo ma wazifa ne, amma dai mun so ta tsaya ne a wannan karatun. Amma dai wazifa abin da ke yanke shi zarura. Zaruran da zai iya taɓa sallah shine zai taɓa iya wani. Amma misali mutumin da ya shagalta saboda menene ibada ne ka shagalta da muraqabar Ubangijinka. Shi yasa mu a cikin ɗariƙar Tijjaniya za a ce maka yana daga cikin adab idan ka zauna kana wazifa hudur, ka rinka haddaro girman sayyidina Rasulullahi a zuciyarka, ka rinka ganin ga Shehu Tijjani a gaban ka yana sauraron ka. Yaya kake ganin wanda ke cikin wannan hadarar? To abin da ake samu ake so mutum, saboda ko wannan shi zai baka ma'anar samun ɗanɗanon la ilaha illallah da kake yi, zauƙin la ilaha illallah, ko kuma istighfari ko salati ga annabi ko duk wani ibada da kake yi. Amma misali kana nan kana kalle kalle kana wannan kana ka tashi ka je kai wannan kalle, a'a idan ya zama na ya mu ya zama maka abin da zai ma hana ka kursawa ne, babu laifi ka tashi ka je ka yi ka dawo ka ci gaba. Amma ka je ka ga ma yara kila ma har sai ya gama wai yana dubara wannan da wannan dan karan karan din ba, wai yana tambayar dan gidan uban wane ne, ka ji har dan har uban ma ya ina ma dan fahimta. A'a, to wannan ba a san haka gaskiya. Allah ya samu A ya yi kuskure sosai.
Wanda ya kan yayi.
A wajen wasu malaman gaskiya, a wajen wasu malaman tijaniyyar mu idan ya yawaita shi wazifan shi ta ɓaci. Ka fahimta? Amma wasu dai suna ganin karaha ce mai muni haka. Saboda kai da shaka shagalta da Allah za ka bar Allah ka koma ga wani Allah. Ka gani bai yi ba.
Kuma kamar an dawo gaba da mafi akasari yanzu da zaka in za a yi ta ana wannan haram sai tashi sai je abin.
To kaga ana inda ma nan ne abubuwa suke. Allah ga malam. A wannan sai kaga kaman rashin rabo ma Allah ya kyauta. Allah ya ba mu ikon gyara. To Allah ƴan uwa, yau an yi mana rasuwa babba uwa a gare ni, Hajiya Innan Malam, Allah ya mata rasuwa. Ni ban sani ba ma sai yanzu da na zo ƙofar masallaci. Hakika uwa ta ce wanda duk abin da uwa take faɗa Allah ya ce haƙuri da ƙuruciyarmu da abubuwa iri-iri. Ta taimaka mana wajen ba da shawarwari wajen musamman lokacin ina marhalar haddan Alƙur'ani, da ita da babban babanmu Shehu Malam Umar, malamin mata. Wallahi ba za mu manta da gudunmuwarta ba. Allah ya mata gafara, Allah ya sa ta huta, Allah ya sa aljanna makomanta. Farman annabi wannan abubuwa da muke faɗi na alkhairi Allah ya sa ya zama a mizanin hasanat nata. Abubuwan da ta bari na alkhairi Ubangiji Allah ka tabbatar da shi ila yawmil qiyamati. Zuriyanta kuma Allah ya yi musu sakayya da alkhairi, Allah ya ba su ladan biyayya da jinya da suka yi da ita, Allah ya ƙara mata rahama, Allah ya sa ka fara ne, Allah ya sanya ta a Aljannatul firdaus, Allah ya haɗa ta da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sauran kuma zuriyar nata Allah ya ƙara mata, Allah ya ƙara musu shiriya, Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya sa su gama da duniya lafiya, kuma Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Baban mu Shehu Malam Umaru Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka. Wannan mashi da aka yi Ubangiji Allah ya ba shi hakurin juriya, Allah ya ba shi hakurin juriya, da mu da shi Allah ya ƙara mana hakurin juriya alfarman annabi. Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. Mu karanta Fatiha ɗaya, salatul Fatihi 10, a qul huwallahu 11, Allah ya sa ya zama hadiyya gare ta ila yawmil qiyamah alfarman annabi Muhammad.